Waye ya ce kogon Hira, zuwa kogon Hira yana cikin aikin umra? Kai jahili, waye gaya ma? Waye gaya maka zuwa kogon Hira yana cikin aikin haji idan ka je? Waye faɗa maka? Jahili. Lokacin da manzo sallallahu alaihi ya je aikin hajjatul wada da ya je yayi, ya rabi a kogon Hira ne ya je abin nan, ya je kallo. Duk wayannan abubuwan bid'o'i ne wanda suke bata addini. Baya cikin zuwa kogon Hira, ziyara kogon Hira baya cikin addini. Manzo Allah bai ce aje ba. Allah kuma bai ce ka je ziyara kogon Hira ba. Ba inda aka faɗi wannan abu, babu. Yawa. To amma mutane saboda jahilai ne, kar ka gaya musu. Su dai kawai kullum wai ka dinga gaya musu wai abin da zai mene, zai faranta musu rai. Shine har a samu wani rubabben malami ya fito yana cewa wai idan ka gane gaskiya, wai gaskiya ne, amma in ka faɗe ta mutane zai jawo cece ku ce a cikin gari, to kar ka faɗi wannan gaskiyan, ka yi shiru. Ha, lalle ka. A to wallahi ba magana ba, duk abin da za ku yi sai je ku je ku yi. Amma wallahi gaskiya, wallahi sai dai ba mu ganta ba. Cece ku ce, kai kake tsoronta, kai da kake tsoron cece ku ce, mu ba ma tsoronta wallahi. Wallahi ba ma tsoron cece ku can kowa wallahi. Duk abin da zaka faɗa ka je ka faɗa, duk abin da zaka yi ka je ka yi. Wallahi in ka ga ba mu karanta ba, kai karatu bai zo kai ba ne. Kuma sai dai ba ku yi abin da ya saba wa shari'an ba, ko kuma idanunmu bai kai kai ba, wallahi sai mun faɗa. Duk abin da mutum zai je yi. Amma mu ba wani rubabben shugaban ƙungiya da zai zo ya kawo mana wani ka'ida na shirme, na kwaba, wai idan ka ga gaskiya wai ka ja bakin ka kai shiru, wai idan gaskiya za ta jawo matsala wa mutane. To ta jawo matsalan mana, sai mene? Kai kake tsoronta matsala, mu ba ma tsoronta. In baka ji tsoron matsala akan gaskiya ba, matsaloli kama a cikin sa ma kake. A matsalan cikin gidanka ba bai ishe ka ba. Kai kake tsoronta wannan, mu ba ma tsoron wata matsalan kowa, ba wanda muke tsoron sa mu sai Allah. Shine. Ba kuma wanda muke jin shakkan sa. Saboda haka wallahi gaskiya za mu faɗe ta. Shine. Gaskiya za mu faɗe ta. Duk abin da za ka yi ka je ka yi, amma sai dai karatu bai zo kai ba. Mu ga gaskiyan. Wai kana tsoron bakin mutane. Wai a ce wai malamin addini yake faɗan wannan magana. Bakin mutane kake tsoro kuma kai kuma kake malanta? A'a, ka koma ɗakin matanka ka je ka kwanta kawai abinka. A baka dace da malanta ba wallahi. Kana tsoron bakin mutane kuma kake sha'awan ka zama malami? Wai kuma hakan wai rubabben shugaba ne, wai jagora ne kai. Ai baka cancanci jagoranci ba. Shine. Allah ya sawaki. To saboda haka a shari'ar musulunci duk abin da ka gani na gaskiya, in dai gaskiya ne, manzo Allah ya ce kada ka kuskura wannan gaskiyan ka ganta kana kallo ka yi shiru da bakinka, wai saboda kana jin tsoron mutane ko kuma mutane wasu sun cika maka idanu. Ko da wasa kar ka yadda da wannan, ka faɗa wa mutum, in ya ɗauka ya rage nashi, in ya ajiye ohonsa ya je can ya karata, kai dai ka faɗa masa, ka huta. Allah ya ganar da mu. Wannan kenan. Hadisi na 153, babi na 153 kai hadisi na 244. Yace babu zikiri adadi gaslil yadaini qabla idkhalihima fil ina ko qabla idkhalihima al ina. Babi da ya zo zai magana akan adadin wanke hannayenka da ake so ka yi guda biyu kafin ka sa su a cikin ƙwaryan alolanka ko kuma bokitin wankanka. أخبرنا أحمد بن سليمان قال حدثنا يزيد قال حدثنا شعبة عن عطاء بن سائب عن أبي سلمة قال يتي سألت عائشة، يتي na tambayi Aisha radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda, an gusli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akan wankan manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi, minal janaba, na janaba. Fa qala, sai tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yufrigu ala yadayhi salasa, manzon Allah ya kasance kan wanke hannayensa sau uku idan ya karkatar da bokitinsa ko ƙwaryan alolansa. Summa yaghsilu farjahu, sai ya wanke al'auransa bayan ya wanke hannunsa. Summa yaghsilu yadayhi, sai ya wanke hannayensa guda biyu. Summa yumadmidu, sai ya kurkura bakinsa. Wa yastanshiqu, sai ya sheka ruwa a hanci. Wa summa yufrigu ala ra'sihi, sai ya watsa ruwa a kayinsa salasan so uku. Summa yufidu ala sa'iri jasadihi, sai ya watsa a dukkanin jikinsa ruwan. Daga nan kuma sai manzo Allah ya fita a bayan gida din. To kun ga yanayin yadda manzo Allah yake yin wankan sa kenan na janaba. Sahih isnad, wannan hadisi ne wanda yake ingantacce da Imam Ahmad ya rawaito shi.
Kuma ya tabbata cikin Bukhari da Muslim su rawaito wannan hadisin. Wannan kenan. Babu izalatil junubil adha an jasadihi ba'da ghaslil yadayhi. Babi da ke magana akan mutum ya kawar da wato ainihin datti daga jikinsa na janaba bayan ya wanke hannayensa guda biyu. Kana wanke hannayenka guda biyu, to sai ka wanke al'auranka bayan ka samu kanka cikin janaba na mafarki ko na saduwa da iyali. أخبرنا محمود بن غيلان أنبأنا النضر قال أنبأنا شعبة قال أنبأنا عطاء بن السائب قال يتي سمعت أبا سلمة، يتي ناجي أبا سلمة yana cewa annahu dakhala ala Aisha, ya je wajen Nana Aisha, fasa'alaha an gusul Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai yake tambayanta akan wankan manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi minal janaba, na janaba. Faqalat, sai tace kana annabi sallallahu alaihi wasallam yu'ta bil ina, tace manzo Allah ya kasance akan zo masa da ruwa a bokiti ko a bahu, fa yasubbu ala yadayhi, sai ya karkatar ya wanke hannayensa biyu, salasan, so uku, fa yaghsiluhuma, sai ya wanke su, summa yasubbu bi yaminihi ala shimalihi, sai ya watsa ruwan a hannunsa na dama akan na hagu, fa yaghsilu ma ala fakhizaihi, sai ya wanke abin da yake tsakanin cinyoyinsa, abu nufi ya wanke al'auransa kenan. Summa yaghsilu yadayhi, sai ya wanke hannayensa biyu, wa yatamadmadu, sai ya kurkura bakinsa, wa yastanshiqu, sai ya sheka ruwa a hanci, wa yasubbu ala ra'sihi salasan, sai ya watsa ruwa a kayansa sau uku, summa yufidu ala sa'iri jasadihi, sai ya watsa ruwan a sauran dukkanin jikinsa. Wannan hadisin yana nan a cikin Musnad Imam Ahmad, yana nan a cikin Sahihain Bukhari da Muslim. Hadisi ne wanda yake ingantacce. To duka wannan yana nuni ne akan siffan wanka din na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuka duba za ku ga wankan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani waje ya sha bamban da yanda bayani yake a wani waje. To saboda haka an samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da wancan nau'i din, kuma yayi da wannan nau'i din. Shi yasa idan ka samu kogi mai gudana a jeji ko a ƙauye, sai kai niyya na wankan janaba ka shiga ciki, shikenan. Kamar kana da swimming pool ne a gidanka, sai kai niyya ka shiga kai wanka ka fito, shikenan. An gane? Shikenan. Nan kenan. Kuma ya halatta ka shiga da sabulun ka ba, kana shiga kana gogawa, kana mene, kana diddirje jikinka, shikenan. Eh, in cikin swimming pool ne ko ka shiga cikin ruwan kogi ne, shikenan, ka gama, niyya ta isar maka. Wannan kenan. Allah ya datar da mu. Babu zikiri i'adatil junubi gasli yadayhi ba'da izalati al'adha an jasadihi. Babi da dai ambata maimaici da ya kamata mai wankan janaba yayi na wanke hannayensa guda biyu bayan ya kawar da datti daga jikinsa. Ne. أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال حدثنا عمر بن عبيد أنا عطاء بن سائب أنا أبي سلمة بن عبد الرحمن قال يتي وصفت عائشة، يتي كي وصفت عائشة، يتي عائشة ta siffanta mana gusulan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wankan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, min aljanabati, na janaba. Qala, tace kana yaghsilu yadayhi, tace ya kasance kan wanke hannayensa guda biyu, salasan, so uku, summa yufidu bi yadihi al-yumna, sai ya koma yana watsa ruwan da hannunsa na dama, alal yusra, akan hagu, fa yaghsilu farjahu, sai ya wanke farjinsa, ya wanke al'auransa, wa ma asabahu, da abin da ya same shi na wato ainihin ruwa din na najasa ɗin nan. Qala Umar, Umar ya ce wala a'lamuhu illa qala, ya ce ni ban sani ba sai dai mai marwacin hadisin ya ce yufidu bi yadihi al-yumna, yana watsawa da ruwansa da hannunsa na dama, alal yusra, kan hagu, salasa marratin, so uku, summa yatamadmadu, sai kurkura bakinsa, salasan, so uku, wa yastanshiqu, ya sheka ruwa a hanci, salasan, so uku, wa yaghsilu wajahu, yakan wanke fuskansa so uku, salasan, so uku, summa yufidu ala ra'sihi salasan, sai ya watsa ruwa a kayinsa sau uku, summa yasubbu alaihi alma, sai ya watsa ruwa a dukkanin jikinsa, ya dirje jikin shi, shikenan. To wannan shine kaifiyar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi amfani da shi. Wannan kenan. Babu zikril wudu'i aljunubi qabla al-ghusli. Babi da ya zo zai ambata mutun yayi alola Kafin shiga wanka na janaba. Sai kai alula, sai kai mene? Sai kai wankan janaba din. Akhbarana Qutayba an Malik an Hisham ibn Urwa an abihi an Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza ightasala min al-janaba. Tace manzo Allah ya kasance idan ya tashi yin wanka irin na janaba, bada yakan fara fagasala yadayhi, sai ya wanke hannayensa biyu, summa tawadda'a. Yakan fara ne da wanke hannayensa biyu, sai ya alola. Sai ya wanke hannayensa biyu, sai ya mene? Alola. Kama ya tawadda'u lis-salati, kama yadda yake yin alola irin na sallah. Summa yudkhilu asabi'ahu, sai ya shigar da hannayensa, yatsunsa biyu. Summa yudkhilu asabi'ahu alma, sai ya shigar da hannayensa, yatsunsa nan cikin wannan ruwa. Fa yukhallilu bihi usula sha'rihi, sai ya soka su a cikin mene? Gashin kansa, ya diddirje. Summa yasubbu ala ra'sihi, sai ya watsa ruwa a kayansa, salasa gurafin, watsawa so uku. Summa yufidu alma ala jasadihi kullihi, sai ya watsa ruwa a dukkanin jikinsa gaba ɗaya. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. To kaga kenan a nan za mu ɗauka tsatsefe yatsun kayi, a tsatsefe mene? Gashin kayi da yatsu a cikin me? A cikin alola, a cikin wanka kai na janaba, yana cikin aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake, wanda Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi ne wanda yake ingantacce. Babi na gaba, babu takhlilil junubi ra'sahu, babi da ke magana akan cewa mai janaba ya diddirje gashin kayinsa, ya diddirje kayinsa a lokacin da yake wankan janaba. Akhbarana Amr bin Ali قال أنبأنا يحيى قال أنبأنا هشام بن عروة قال حدثني أبي قال حدثتني عائشة, ya ce nana Aisha ta bani labari radiyallahu anha, an guslin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, akan wankan janaba na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, annahu kana yaghsilu yadayhi, manzon Allah ya kasance kan wanke hannayensa, wa yatawadda, sai alula irin na sallah, wa yukhallilu ra'sahu, sai ya ciccuda kayinsa, hatta yasila ila sha'rihi, har sai ya isa kan wato ainihin gashin kayinsa kusa da fatan kansa. Summa yufrigu ala sa'iri jasadi, sai ya watsa ruwa a dukkanin jikinsa. To kaga kenan yana tsatsefe gashin kayinsa, wanda idan ka zo wanka na janaba dole ne ka tsatsefe gashin kayinka, sawa'un namiji ne kai ko ta mace ce. Wannan shine. أخبرنا محمد بن عبد الله بن يزيد قال حدثنا سفيان عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kana yusharribu ra'sahu, ya kasance na tsatsefe gashin kayinsa, summa yahsi alaihi salasan, sannan sai ya watsa ruwa a kayinsa so uku. Sai ya tsatsefe gashin kayin, sai ya watsa ruwan a kayinsa so nawa? So uku. Wannan shine abin da ya kamata kai ma ka dinga yi yayin da ka zo yin wankan ka na jaraba. Wannan Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin.